Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 71. Kallon shi ta yana daƙuna ma Wadata fuska kafin ya sauke wayar yana kallonta. Me ya ce miki? Haka ya ce min yaro ko? Murmushi ta a sanyaye. Ko ba yaron bane shi, yanayin da ya magana cikin shi yanzu cike yake da yarinta. Hannu ya miƙa yana ja mata hanci yaɗi da faɗin na gode. Laɓan shi ta karanta saboda sautin bai fito ba. A hankali ya magana. Ya tattaro duk wani yanayi da zai iya zuwa cikin idon shi don ta ga yadda ba zai gaji da mata godiyar zaɓin da ta yi na ci gaba da zama da shi ba. Kai ta ɗaga mishi kawai tana miƙewa. Kicin ɗin ta je ta zubo mishi dankalin da ta soya a plate ta fito. Ta san ba shayi yake sha ba, da haka ba ta haɗo ba. Kan kujera ta dawo ta zauna tana ɗora plate ɗin a kai. Ka ci abinci don Allah. Shagwaɓi mata fuska yayi. Ta sa hannu ta ɗebo dankalin ta haɗa da sos ɗin da ta yi mishi tana miƙa saitin bakin shi. Bismillah, ya faɗi yana buɗe baki. Kamar yaro haka ta saka shi a gaba tana bashi abincin, sai da ya ture hannunta yana girgiza mata kai tukunna ta tashi. Ta mayar da filet ɗin kicin ta wanke hannunta. Ta ɗebo mishi ruwa a kwaf ta dawo ta miƙa mishi. Ki bani mana, ya ce yana tura mata fuskar shi da bata gajiya da mata kyau. Sangarta ta ma yawa. Ruwan ta bashi yana sha na faɗin na yi sangarta ɗin. Idan na yi a waje duka za a mun. Tunda ke na yi wa babu yadda zaki da ni. Murmushi kawai tai tana ajiye kofin a gefe, ta zauna kan kujera. Sannan ta kwanta tana tayar da kanta da cinyar Altab ɗin da ya fara ture ta. Jikina na min ciwo Allah. Tashi zaune tai, kafin ta yi magana shi ma ya kwanta yana ɗora mata kanshi a cinya. Da gani, ni ma jikina ciwo yake ma. Majida ta faɗi, amma sai sake gyara kwanciyar shi. Ni da gaske nake, kuma ban da lafiya. Don Allah ki bar ni in kwanta. Ƙyale shi tai tana ɗora hannunta haɗi da shafa sumar kanshi. Idanuwan shi ya limshe yana sauke numfashi. Maji, idan ba su karɓo yaran ba fa, sai ka yi haƙuri, duk sati sai mu riƙa zuwa muna duba su. Ƙara gyara kwanciyar sa a jikinta yana riƙo hannunta da ke wasa da sumashi. In suka bani su zai fi min daɗi. Za mu kula da su sosai, ya faɗi a sanyaye. Na sani, amma don Allah kar kai rigima da su ko ba su ba da yaran ba. Ka yi haƙuri kaji? Kai Altab ya ɗaga mata. A yanayin da yake ciki yanzu ba shi da ƙarfin yin faɗa da su kan yaran. Ba zai baƙin jini fiye da wanda zai yi nan gaba a idanun yaran ba. Laifin shi a wajensu yana da yawa. Ba zai ƙara wani a kai ba. Hannun shi Majida ta damtse, haka kawai tausayin shi yake cika mata zuciya. Lokuta da dama muna abu ba tare da hango yadda zai taɓa rayuwar mu a gaba ba. Sallama su Ammi suka ji, Majida na saurin ture Altab daga jikinta, da ya tashi zaune yana daƙuna fuska. Sallama ta amsa tukuna suka shigo cikin gidan. Kan yaran idanuwan Altab suka fara sauka, ya ji zuciyar shi ta yi wani irin doka kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Kallon shi Ammi take da yanayin da yake kan fuskar shi. Ammi sannu da zuwa, ki shigo, cewar Majida. Kai Ammi ta girgiza mata. Sannun ku da gida Majida, ni kam za mu wuce ne. Sa Aslam na jira na a waje, yaran kawai muka zo saukewa. Kai Majida ta iya jinjina ma Ammi, ita ma hankalinta ya koma kan yaran da suke ta kalle-kalle. Kamanninsu da Altab na bata mamaki. Allah kenan mai yadda ya so. Ƙaddara abu ce mai cike da al'ajabi. Babu yadda za a yi ka kauce rubutun da alƙalamin ƙaddara ya maka kowane ne kai. Sai dai lokuta da dama kan sauya shi ta hanyar addu'a. Wasu ƙaddarorin sukan zo maka da sauƙi, wasu kuma sukan same ka ne don gwada imaninka. Ta yarda auren Altab na cikin wannan ƙaddarorin da ta karɓa hannunta a buɗe. Ki yi haƙuri Majida, shi ne abin da zan iya ce miki kawai wallahi. Ammi ta faɗi tana gode wa Allah da ya sa bashi ya gifta tsakaninta da mahaifin Majida, har hakan ya zama sanadiyar aurenta da Altab. Ita ɗin alkhairi ce a rayuwar shi. Tun jiya da suka yi waya da Altab ya faɗa mata yadda suka yi da Majida ɗin, take jinjina mata. Ta san ko a mugun wasa ba za ta iya abin da Majida ta yi ba yanzu. Ba za ta iya riƙe yaran da mijinta ya kawo daga waje ba, ko na matar da ya aura ne ya same su ta hanya mai kyau. Ba ta tunanin kishinta zai bari ta riƙe su. Zan wuce, ku kira ni in kuna buƙatar wani abin. Ami ta faɗi. Majida ta miƙe tana taka mata. Altab kuwa bai ma san ta fita ba. Gaba ɗaya hankalin shi yana kan yaron da ya tashi daga inda yake, ya ƙarasa ya tsuguna a gabansu. Za mu gida, macen ta faɗi. Altab ya ɗaga mata kai yana jin wani abu ya tsaya mishi a wuya. Zan kai ku. Ya sunanki? Hassana.
Kai ya jinjina yana riƙo hannunta da bata yi musun kamawa ba. Husainin ma ganin haka ya sa shi saka hannunsa cikin ɗaya na Altab ɗin da ya miƙo mishi. Wani yanayi Altab ɗin yake ji da babu kalar da za su fassara shi. Bai taɓa sanin kusanci irin wannan ba. Bai taɓa jin ƙaunar da ke mishi yawo a jinin shi irin haka ba. Zai iya komai saboda Ami. Zai iya komai saboda su Bara. Zai iya komai saboda Majida. Duk ya san wannan. Amma yaran nan, yana jin ba komai kawai zai iya yi a kansu ba. Zai iya ba su dukkanin wani gaɓɓai da sassa na jikinsa idan suna buƙata. Wannan kuwa abu ne mai girma a wajen shi, don yana son kanshi da yawa. Daga kai yana kallon Majida kamar yana son nuna mata su duk da tana ganin su. So yake ce mata ga yaran shi. So yake faɗa mata jinin shi na yawo a jikinsu. Ji yake kamar ya ɗauke su ya nuna su ga duk wanda zai saurare shi cewar yaran shi ne. Amma kalma ko ɗaya ta kasa fitowa daga bakin shi. Na gansu, na gansu, Majida ta ce mishi idanuwanta cike tab da hawaye. Tausayin mahaifiyar yaran da halin da take ciki na lulluɓe ta. Sai kuma Altab. Kallon shi take tana mishi tunanin ran da zai amsa duk tambayoyin da yaran za su jera mishi. Ranar da zai san matsayin shi a wajensu. Ranar da za ta ba su zaɓin yafe mishi ko akasin haka. Har cikin ƙasusuwanta take jiya mishi tsoron ranar. Take kuma fatan ita da shi ɗin za su samu damar cika zuciyoyin yaran da soyayya da Altab ɗin ke musu. Tana kuma addu'a ta girman da za su yafe mishi laifin da ya musu. Ta gefensu ta bi ta wuce zuwa kicin, ta zubo musu dankalin ta dawo da shi falo. Ta koma ta ɗauko musu lemun roba guda biyu, ta miƙa musu suka karɓi lemukan suna kallonta. Ta san suna cike da baƙunta, ta yi mamakin da su fara kukan son koma gida ba ma. Da alama yaran ba su da rikici. Ku zauna ku ci abinci. Altab ya faɗi yana kama hannuwansu. Ba su yi mishi musu ba suka zauna ɗin kuwa. Da kanshi ya so ba su dankalin, amma sun ƙi ci. Dan taɓa shi Majida ta ya juya ya kalle ta. Sai ta girgiza mishi kai tana nuna mishi ya ƙyale su. Ba dan ya so bai bar su. Hannu Hassana ta sa a plate ɗin ta ɗauki dankalin ɗaya ta kai bakinta. Kafin shi ma Husainin ya ɗauka ya fara ci. Daga Majida har Altab sun koma sakarkaru. Kallon yaran suke kamar ba su taɓa ganin yara ba a rayuwarsu. Sosai suka ci dankalin, ba su ma iya cinyewa ba duka. Majida ta ce su je su siyo musu kayan sakawa. Da Ami ma ta manta da wasu kaya da aka haɗo ta da su bata ba su ba. Kwasan yaran suka yi suka fita tare, kamar mahaukata haka suka koma a cikin Baby Dream. Kaya kawai suke ɗiba ba tare da tunanin kuɗin ba. Bangaren kayan wasa kuwa yaran suka bari. Dan in suka ɗauki abu za su juya su kalli su Altab ɗin da suke ba su ƙwarin gwiwa su ɗauki duk wani abu da suke so, har suka ɗan fara sakin jikinsu. Bayan mota suka cika tab da kaya, kuɗin da ke akaunt ɗin Altab ɗin da ya ɗauko ATM ba su ishe shi ba, saboda ya zuba kuɗin shi a wasu dogayen riguna da za a kawo musu daga kasuwar Dubai. Majida ce ta ƙarasa biyan sauran kuɗin. Sai da suka cika bayan motar Altab tab da kaya suka dawo gida. Suna shirya ɗakin da suka tanada don yaran su kawai, su Husaini kam sun samu kayan wasa. Abinka da yaro, ko ta kansu Altab ɗin ma ba su yi ba, balle su tana suna son komawa gida. Yinin ranar babu wani abin kirki da suka yi a cikin gidan daga shi har Majida. Duk wani abu da yaran suke nishaɗi yake sa su mara misaltuwa. Tabbas akwai rahama a samun yara. Akwai nutsuwa da ke tattare da zama a cikin yara, ko da ba daga cikinka suka fito ba. Yadda suke tasa rayuwa ba tare da tunanin komai ba, yadda zuciyarsu take a tsarkake babu darɗa komai, zai taɓa zuciyarka ta fanni mai wahala fassara. Bayan sati 2. Tsaye yake a ƙofar gidan yana jiran Nuwaira da ya aika a kira mishi ta fito. Zuciyar shi yake ji kamar ta ƙagauta da ta fito ya ganta. Zai ƙarya idan ya ce daga farko ba tausayinta ne yasa zai aure ta ba, saboda bai ma san ya kalarta take ba ballantana ya ce kyanta ko fuskarta yake so. Haran shi ya san koya take zai aure ta, dan zai yi ne tsakanin shi da Allah. Ranar da ta leƙo ya fara ganin ta ya girgiza. Ya daɗe yana jinjina ma iko na Allah da yake fitar da kyakkyawa a ko'ina cikin duniya. Dan Nuwaira na da kyan da ya bashi mamaki. Duk da yanayin rayuwar ƙauye, babu wanda zai kalle ta bai ga kyawunta ba, musamman idanuwanta da suke mishi kamar ƙanƙarar ruwa ta ɗauko narkewa. Ranar da ya zo suka yi magana bata ce mishi komai ba, kawai ta ce za ta yi magana da iyayenta tukunna. Amma yanayin amsarta ta ɗaga burin shi, bai kuma ga ƙiyayya a cikin idanuwanta ba. Motsin da ya ji ne ya sa shi ɗagowa da sauri, sai dai ba Nuwairar ba ce. Matashin saurayi ne da zai yi Altab ya fito a madadinta. Aslam ya miƙa mishi hannu ya mishi sallama. Duk wani abu da Tofik ya fito da shi sai ya je ya yi sanyi daga nan Aslam ɗin. Nuwaira ta faɗa mishi abin da yake faruwa. Ya ga rauninta sosai. Ya kuma fahimci tana son amincewa da buƙatar Aslam ɗin saboda ta samu kusanci da yaranta da take ganin kamar an raba ta da su kenan. Amma ba zai bari ta sake cutuwa ba in har zai iya hana haka. Yaran kan ba ita kaɗai take kewarsu ba.
A satukan nan biyu, ya sha sai bayan ya siya musu abu ne zai tuna ba sa gidan. Ya fito ne ya gaya wa Aslam ya ƙyale Nuwaira ba za su bashi ita ba, amma sai mishi wani irin kwarjini. Ganin ya yi shiru ya sa Aslam ɗin ya murmushi yana faɗin, na san kana cike da shakku a kaina. Kana da dukkanin haƙƙin yin haka. Wallahi Allah ne shaidata, ban zo da niyyar cutar da ita ba. Tausayi da son ta samu daidaito koya ne a rayuwarta ya sa na fara son aurenta tun kafin na ganta. So bai cika shiga lokaci ɗaya ba. Ban san ko shi nake ji ba bayan na ga Nuwaira. Ba zan maka ƙarya ba kuma, amma na san zuciyata na doka mata da koma menene. Dan Allah kar ku hana ni aurenta, in har na cika sharaɗan mijin da kuke niyyar bata. Aslam ya ƙarasa da wani irin sanyi da ya sa Taufik cewa ba na son wani abu ya sake samunta ne. Ta sha wahala a rayuwarta wallahi. Ina tsoron wani abu ya sake samunta. Kai Aslam ya jinjina mishi yana fahimtar tsoron shi. Kar ka yarda da ni to. Da mamaki Taufik yake kallon Aslam ɗin, yana son gane me yake nufi. Aslam ya jinjina mishi kai. Kar ka yarda da ni. Ka yi mata addu'ar alkhairi, ni ma zan yi mata hakan. Idan ni alkhairi ne a rayuwarta, Allah ya tabbatar mata da ni. Idan har ba zan zame mata alkhairi ba, Allah ya bata wanda zai riƙe muku ita fiye da yadda nake ganin zan iya riƙe ta. Kar mu yi gaggawa, mu bi abin a hankali. Kar ka yarda da ni. Ka yarda da Allah ya fi mu sanin abin da ya dace da mu baki ɗaya. Numfashi Taufik ya sauke, jikinsa na gama yin sanyi. Allah ya mana jagora. Ya faɗi da wani irin rauni. Hannu Aslam ya sake bashi suka gaisa tukunna ya koma cikin gida. Bai jima ba Nuwaira ta fito, ta sha hijab har ƙasa. A kunyace ta yi mishi sallama da ya amsa. Muryar tana dira a kunnuwan shi da wani irin yanayi da ya sa shi sauke idanuwan shi daga kallon da yake mata. Gaisawa kawai suka yi, ya wuce mota ya ɗauko ledojin da ya mata siyayya. Da kyar ya samu ta amsa bayan ya mata nasihar ƙin amsar kyauta. Haran shi siyayya ya so ya mata mai yawa, amma baya so su ga kamar yana ƙoƙarin rufe idanunsu ne da abin duniya. Yana fatan gaba dai ya samu damar yi mata abu, ba tare da tunanin za a yi niyyarsa fassara ta daban ba. Sallama suka yi koma ya shiga mota yana juyawa. Ko kaɗan bai hango ma kanshi aure a wannan lokacin ba. Sai dai bai hango rayuwarsa ga baki ɗaya abubuwa da yawa ba, ciki har da ƙadarar Altab da ta je Nuwaira a rayuwar shi. Abin bai bashi mamaki ba, ba don zurfin ilimin addinin da yake da shi ba, sai don sanin da ya cewa tsarinmu muke yi kawai. Ikon komai na hannun Allah ne. Ba ma taɓa wuce rubutun da alƙalamin ƙaddara ya mana. Addu'a yake ta neman alkhairi a cikin auren shi da Nuwaira, dan da gaske ta samu waje a zuciyar shi ta yi zaune. Bayan wata 3, Abuja. Arub, ki tashi dan Allah. Zafira da ke naɗa mayafi akan ta faɗi tana sa Arub da ke kwance akan kujera ya tsina fuska. Da kun je kawai zaf, ba na jin fitar Allah. Idanunta Zafira ta mayar kan Fauzan da ya ɗan ɗaga mata kafaɗu. Su duka biyun saboda Arub ɗin suka tsiri tafiyar. Idan ta ce ba za ta je ba, shi kan ba shi da ƙarfin yi mata dole. Gidan ne ga baki ɗaya ba daɗin shi suke ji ba. Idan za a tsare shi da tambayar yadda kwanakin nan suka wuce mishi a watanni ukun nan, zai ce bai sani ba. In ya tashi daga bacci ko karya baya yake fita wajen aiki. Wata rana a can yake kwana ko da kuwa ba shi da aikin dare. Zai bar ma wani ne, idan na dare yake da shi zai karɓi ma wanda yake da na safe don kar ya wuni a gidan. Lokuta da dama zai tashi ƙarfe 6 na yamma, amma zai zamansa a ofis har 11. Ba aikin yake ba. Wayar shi zai sa a gaba ya ta kallo, ko Rafik zai ji cewar ya kai dare a waje ya kira shi. Amma shiru. Da ya ce musu yana buƙatar barin ƙasar da ya huta, ba su taɓa tunanin har su zai bari gaba ɗaya ba. Fauzan bai taɓa tunanin zai iya ɗaukar kwanaki 3 bai ji lafiyarsu ba. Amma shiru, watanni sun ja har haka. Da wuri kanta sai ka tausaya mata. Kullum ta fito sai ta kalle su da wani irin yanayi a fuskarta. Tana jiran su ce mata Rafik ɗin ya neme su, amma ba su da wani labari su ma. Arub, Zafira ta sake kira. Tashi zaune Arub tai tana kallon su. Fitan nan ba za ta canza komai ba. Za mu dawo cikin gidan. Za mu dawo kuma baya nan. Ta ƙarasa magana idanuwanta na cika da hawaye. Zai dawo. Zafira ta faɗi tana ƙoƙarin danne hawayen da ke son taron mata ita ma. Fauzan ya ce kawai yana sa Zafira sake faɗin zai dawo. Idan kuma bai dawo ba fa? Arub ta faɗi tana sa ɗan yatsanta ta sharce hawayen da ke gefen idonta. Laifin daɗi ne. Ban san me yasa ya bar shi ya tafi ba. Kuma ba ku goyi bayana ba da ina roƙon shi kar ya tafi. Waje Zafira ta samu ta zauna. A yanayin yadda Rafiq yake a ranar, ba ta jin tana da zuciya hana shi duk abin da yake so. Ya ce yana buƙatar shaƙar wata iska ta daban. Ya gane yana da mata da yarinya da ta rasu, wanda ko tuna su ya kasa yi. Hargitsin bai gama sakin shi ba, ya ji mutanen da ya ɗauka iyaye ba su suka haife shi ba. Bai tsaya nan ba, sai da sanin hanyar da aka same shi ɗin ba mai kyau bace ba. Idan yana buƙatar shaƙar iska daban da wannan, me yasa za ta ce kar ya yi? Ba za ta iya son kanta da yawa haka ba.
Ban ɗauka zai daɗe har haka ba Arub. Wallahi ban yi tunanin zai kai yanzu ba. Fauzan ya ce yana jin wani ɗaci tun daga zuciyar shi da yadda Rafik ɗin bai kyauta musu ba. Kafin ya ci gaba da faɗin, ko text ya yi ya ce yana lafiya, hankalinmu zai kwanta. Me yasa yayi zai mana haka? Ita kanta Arub ɗin tunanin ko yana lafiya shi yafi komai tsaya mata a rai. A firgice take farka cikin dare da tunanin shi manne a ranta. Nadir matan shekaran jiya da ya kira ta yana tambaya ta ko Rafik ɗin ya neme su, ihun da ta yi mishi har yau bai sake kiranta ba. Ko a makaranta yanzu ba mai mata magana, haushin kowa da komai take ji, ciki har da su Nuri da suka bar Rafik ɗin ya tafi. Su Zafira ma tana ɗan masa magana ne saboda takan ji sauƙi-sauƙi idan suka yi magana Rafik ɗin. Ko za mu bi shi ne to? Zafira ta ce da wani irin yanayi a muryarta. Tana sa Fauzan ɗin yin wata dariya da ba ta da alaƙa da nishaɗi. Ina? Ya tambaya. Dan ɗaga kafaɗa ta yi. Rashin hankalin da ke cikin zancenta yana danne ta. Inda na san ta inda zan fara, da yanzu nan muna tare da shi zab. Da yanzu na bi shi ko bai niyya ba mun dawo. Ko mu zauna can inda yake gaba ɗaya ba? A harbu ta yi magana. Zafira na jinjina mata kai. Eh, idan baya son dawowa sai mu zauna can ɗin. Shiru suka yi na wani lokaci kafin Arub ta ce, ya za mu yi idan bai dawo ba? Ya Fauzan, ya za mu yi? Bai kai gaba ta amsa ba, saboda takun sakowa daga bene da suka ji kamar ba lafiya ba. Hargitsa Nuri take sakowa daga kan benen tana dube-dube. Nuri! Fauzan ya kira cike da alamar tambaya. Kallon shi tai, za ta rantse ta ji kamar Rafik na cikin gidan. A kwance take a ɗaki, bacci ne ya soma ɗaukar ta, ta ji kamar yana cikin gidan, shi yasa ta taso don ta duba. A watanni 3 nan duk da ta yi wata irin kewar shi, ko na minti ɗaya ba ta taɓa tunanin ba zai dawo ba. Yaronta ba zai bar ta ba. Ƙaunar da take mishi kawai ta isa ya dawo. Na ji kamar Rafik ne. Kai Fauzan ya girgiza mata alamar ba shi ɗin ba ne, amma har a ƙasusuwan jikinta take jin Rafik ɗin na cikin gidan. Ko takalmi babu a ƙafarta, doguwar riga ce ta abaya a jikinta sai hula a kanta. Duka ɗinkin Arub ne. Takawa ta tana ƙarasa wajen ƙofa ta leƙa kanta, amma bata gan shi ba. Ta sauke numfashi, jikinta a sanye ta dawo cikin ɗakin tana juya ta nufa hanyar da za ta hau sama. Ta taka step ɗin farko na benen, zuciyarta ta yi wani irin dokawa da ta sa ta jiyo tana zuba a ƙofar ido. Nuri ba shi ba ne ba, Fauzan ya faɗi. Kamar daga sama ya ji an ce wa ya ce ba ni ba ne. Rafik ya yi magana yana tsaye da hankalin shi da idanuwan shi gaba ɗaya akan Nuri da murmushin da take mishi. Wata irin kewarta na cika zuciyar shi. Nuri, ya faɗi can ƙasan maƙoshi. Ita ma kallon ɗan nata take da ya canza mata gaba ɗaya. So take ta ga meye a fuskar shi da ya canza mata da yawa haka. Kafin ta tsaye da idanunta kyam akan sumarsa da ya tara. Sumar da ke nuna alamar ya haɗa jini da Larabawa, duk da ba a kwance take lub-lub ba. Sai kuma ƙananan kayan da suke jikin shi, da takan shekara bata ga ya saka ba ko da a cikin gida ne. Yaya! Kusan su duka ukun suka faɗa a tare, amma ko alamar ya ji su bai nuna ba. Gaba ɗaya hankalin shi na kan Nuri. Jakar da take rataye a kafaɗa shi ya sauke yana taka ya ƙarasa inda take tsaye. Nuri, ya sake kira, amma ta kasa amsa mishi. Banda hawayenta da suka samu damar zubowa ko motsi ta kasa yi. Rafik bai san lokacin da ya kai hannu yana tallabar fuskarta ba, kai yake girgiza mata. Shi ba ƙaramin yaro ba ne, amma yadda yake jin kewarta na son hawaye zubar masa. Bai san abin da yake tsakanin shi da kuka ba yanzu, ko kaɗan baya mishi wahala yi. Hannunta Nuri ta kai kan na Rafik ɗin tana riƙewa, haɗi da sauke wani irin numfashi mai nauyi. Tana jin yadda ya fita tare da wani irin dunƙulallen abu da ya mata tsaye a wuya. Kar ka sake tafiya ko ina, kana ji na? Kai yake ɗaga mata. Shi ma baya jin zai iya sake yin nisa da su haka. Amma yana buƙatar hutu ne daga komai da kowa, shi yasa ya tafi. Kuma hutun ya mishi daɗi. Ya samu nutsuwar da yake jin ya rasa, ya kuma karɓi ƙaddarar shi da hannu biyu. Yanzu baya jin za ta canza wani abu a tattare da shi, saboda ba shi da iyayen da suka wuce Nuru da Dadi, ba shi da ƴan uwan da suka wuce su Fauzan. Duk wani abu da zai biyo bayan wannan ba zai taɓa canza hakan ba. Sun tabbatar mishi yana jin komai zai yi sauƙi. Good, Nuri ta ce tana zame fuskarta daga cikin hannuwan Rafik ɗin. Gajiyar duk da ta tara a watannin take jin tana danne ta, kuma ta ga fuskokin su Fauzan suna buƙatar yayansu fiye da yadda take buƙatar ɗanta. Da haka ta juya tana hayewa benen. Sai lokacin Rafik ya juya shi ma. Kan Fauzan ya fara sauke idanun shi yana mishi murmushi. Yaya? Fauzan ya faɗi muryar shi na rawa da alamun yanayin da yake ji. Hannu Rafik ya miƙa mishi. Da sauri ya tako, maimakon ya riƙe hannun Rafik ɗin sai ya rungume shi, sosai ya matse shi kamar zai karya shi. Fauzan, karya ni za ka yi? Bai saurare shi ba, saboda ba zai gane abin da yake ji ba.
Kalar tsoron da ya ji na tunanin Rafik ɗin ba zai dawo ba. Ya kai minti 2 kafin ya saki Rafik ɗin yana kallon shi. Ko text ka yi ka ce mana kana lafiya, hankalinmu zai kwanta yaya. Yana jin rashin kyauta musun da ya har ƙasa ran shi. Fauzan ya fara magana. Fauzan ɗin ya katse shi ta hanyar ɗaga mishi hannun shi duka biyun yana taka baya. Da baya yake tafiya kafin ya juya yana ficewa daga gidan gaba ɗaya. Fauzan! Rafik ya kira, amma ko juyawa bai ba. Haka ya sa Rafik sauke numfashi yana juya ya kalli Arub da ta sa hannu tana goge hawayen da suka zubo mata. Kana lafiya yaya? Ta buƙata. Kai Rafik ya ɗaga mata, kewarta na saukan mishi. Gani yayi ta rame sosai, idanuwanta sun yi zuru-zuru. Sai ta jinjina masa kai tana miƙewa. Hannuwan shi ya miƙa mata, don ya santa. Ya san za ta riƙe shi ne fiye da yadda Fauzan ya riƙe shi. Amma ga mamakin shi ta gefen shi Arub ta wuce, ta kama hanyar ta zuwa sama. Arub! Ya faɗi, mamaki bayyana a fuskar shi. Ita ma bata jiyo ba. Me kake tunani yaya? Zafira ta faɗi muryarta a sanyaye. Zaf ban da ke, don Allah karki min haka. Ya magana muryar shi can ƙasan makoshi. Kana buƙatar lokaci yaya, na fahimta. Ba ka son mu san inda kake. Wannan ma na fahimta. Saboda ka san mu. Idan muka san inda kake sai mun biyo ka. Ko ba ka buƙatar mu ka san sai mun zo. Amma idan ka turo mana saƙon kana lafiya ya ishe mu. Arub ta ɗauka ka bar mu. A wata na biyu ko ni na fara tsoron ko magana ta da gaske ne. Baka taɓa son kanka da yawa irin wannan karan ba. Kana tunanin mu kafin komai. Wannan karan hannu ruba kai tunani ba yaya. Nadir kullum sai ya kira ko ka dawo. Ba ina son ka ji baka kyauta ba ne. Baka kyauta mana ba. In ka ce mana kana lafiya, tes ƙwara ɗaya kawai. Ƙwara ɗaya yaya. Ta ƙarasa ƙirjinta na mata nauyi, da haka ta miƙe kawai. Ko motsi Rafik bai ba, balle ya iya ce mata wani abu. Ta gaban shi ta wuce ita ma, ya kai mintuna 5 tsaye a wajen. Ko kusa bai tunanin mai shirinsu zai musu ba, saboda kanshi kawai yake tunani da yadda yake buƙatar ya nesa da komai da yake barazana na zaman lafiyar hankalin shi. Bai yi tunanin za su ɗaga hankalinsu da tunanin ko wani abu ya same shi ba, sama wannan tunanin bai zo mishi ba sai yanzu. Ya Allah, ya furta yana tunanin halin damuwa da ya saka Nuri da ba ta iya yini bata ji lafiyarsa ba. Ko yana Kano ne, idan ya dogon mitin bai kira ba sai ya sha faɗanta. Haka su Fauzan ɗin, ko bai kira ba yakan tura ma ɗaya daga cikinsu saƙo ya sanar musu halin da yake ciki. Wannan karan su kansu bai yi tunanin ya tasu lafiyar take ba balle ya tunanin sanar musu da tashi. Gara ma Arub akan Fauzan wajen kula, ba fita yake da inhaler shi ba. Allah kaɗai ya san lokutan da ya fita babu ita. Zuciyar shi ji ta tsinke, nan falon ya bar jakar shi shi ma ya wuce ɗakin shi. Sai dai a kulle yake, ba shi da ƙarfin zuwa ɓangaren Nuri ya karɓo mukullin shi. Ɗakin Fauzan ya wuce, ya murza hannun ƙofar ya ji shi a buɗe, ya tura ya shiga yana mayar da ƙofar ya rufe. Ban ɗaki ya wuce ya watsa ruwa ya fito, wani abu yake ji yana danne shi gaba ɗaya. Gurin canza kayan Fauzan ya ƙarasa, bai mamakin ganin kayan shi a wajen ba. Shadda ya ɗauka ya saka, yana sauke numfashi kamar su kansu manyan kayan ya yi kewarsu ba kaɗan ba. Ɗakin baccin Fauzan ya koma ya hau kan gadon, ya kwanta ya limshe idanuwan shi. Fishi suke mishi da bai san ta inda zai fara ba su haƙuri ba. Da tunanin hakan fal a ran shi bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Tarƙa shi. Lallai Rafik ya yi babban laifi ga masoyan nashi. Sai dai kun san fashin nasu ba zai tsawo ba, duba da irin ƙaunar da suke mishi. Abokan hira, labarin alƙalamin ƙadara dai ya taho gangara. Don saura mana 'yan fejika kaɗan mu ƙarƙare shi. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.